أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 15 ga watan 3 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Sha'aban, wato watan 8 kenan na addinin Musulunci, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1442. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a irin wannan lokaci mai albarka wanda muke gabatar da darussa a cikin addinin Musulunci. To, albahasu fil yawm, wato bincikenmu a yau ko kuma karatun da muke yi a yau, wa nudakkira ahla Najeriya anna ulama a Najeriya khada'u musulmi Najeriya. Ina so in tabbatar wa musulmin Najeriya, malaman Najeriya sun yaudari musulmin Najeriya. Malaman Najeriya kaf ɗinsu sun yaudari musulmin Najeriya. Wa khalafu ulama as-salafi, sannan kuma sun saba wa malaman farko, masu malaman Najeriya ɗin, fi adami bayanihim li haqiqatil ahadithi, saboda rashin bayani da su za su yi wa mutane akan haƙiƙanin hadisai waɗanda aka rubuta a bayan duniya. Walam yubayyin lahum bi anna fiha sahihatu wa da'ifatu. Sannan malaman Najeriya sun yaudari musulmin Najeriya, ba su bayyana wa musulmin Najeriya cewa a cikin hadisan nan akwai sahihai, akwai kuma da'ifai, wal mawdu', akwai kuma hadisan ƙarya wanda aka yi aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fanzuru ayyuhal ulama wa bahasu fi kutubi ulumil hadisi almutanawwi'a. Ku je ku yi bincike malamai, kuma sannan ku duba a cikin littattafin ilmumukan hadisi na daban-daban daban, wa tajiduna ma aqulu, za ku samu abin da nake faɗa ɗin nan a ciki a rubuce. Ya kamata ku fito ku bayyana wa musulmin Najeriya, kar su ji abubuwa su ji kaman sabi ne, don ku cire igiya a wuyanku, tunda kun yarda ku ne malumai, za ku tara mabiya a cikin mimbarorinku, a masallatanku kuna faɗa. To ya kamata ku faɗa musu haƙiƙanin al'amari. Ku ga irin maganganu da ake faɗa akan hadisan nan da yanda su manya na farkon suka rubuta, za ku samu irin maganganu bi annal Bukhari hafiza 100,000 hadithin sahihin. Za ku samu inda Buhari yake cewa ya haddace hadisai 100,000 sahihai, wa 200,000 hadithin ghaira sahihin, sannan ya ce ya haddace hadisai 200,000 waɗanda ba sahihai ba, duka ba su da kyau. Ashe kenan wannan dole ne ku faɗa a matsayinku na masu bin hadisi, na masu kare hadisi, ku faɗa wa musulmin Najeriya gaskiyan al'amari, tunda Buhari ya haddace hadisi 100,000 sahihi, sannan ya haddace hadisi 200,000, ninki biyu kenan, gaira sahihin, wanda ba sahihai ba. Falimadha lam tubayyinu lil muslimina hadha? Don me ba ku bayyana wa musulmi haka ba? Musulmi za su ji in an kawo hadisai da suka ɓata sunan Annabi, hankalinsu ya tashi, su ce an ɓata, an munana wa Annabi. Wa khalafu aidan a'immatal arba'ati, sannan kuma malaman Najeriya sun saba wa maluman nan guda huɗu wanda ake cewa a'immatul arba'ati, ka Abi Hanifa, kaman Abi Hanifa, An-Nu'man ibn Thabit, wato wa Malik ibn Anas, wa Shafi'i, wa Ahmad ibn Hanbali. Waɗannan maluman Najeriya sun saba musu dukkan su, ban cire fula ba, kowannensu ya ce idza sahhal hadisu fa huwa mazhabi, idan hadisi sai ya inganta tukunna yake zama mazhabata, in ji waɗannan malumai. Su je su duba littattafan nan, akwai su. Maluman ai in dai haka ne, to su sun faɗi abin da ya kamata, sun ce sai hadisi ya inganta. Ya ulama a Najeriya, ya ku malaman Najeriya, ku san akwai kiwo ƙarƙashin mu, ku fito ku faɗa wa mutane haƙiƙanin al'amarin nan, a ce hadisan nan akwai sahihai, akwai da'ifai, akwai mawdu'at, hadisan ƙarya, ga sunan bila haddin, baka isa ka ce ga iyakansu ba. Ku fito ku faɗa wa musulmi gaskiyar al'amari na wannan abubuwa, ‘yan uwa musulmi, ya ku maluma na. Ku fito ku faɗa, walau lam yahdus Ma hadatha fi Kano, ko da ma abin da ya faru a Kano bai faru ba, to ya kamata ku faɗakar da mutane, ku bayyana musu waɗannan irin abubuwa don musulmi ya san lalle akwai hadisai wanda kuke cewa sahihai a matsayin ku na masu bin hadisi, sannan kuma akwai da'ifai, sannan kuma akwai mawdu'at, wato hadisai na ƙarya waɗanda aka yi ƙarya da gangan kawai don a munana wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ashe su waɗannan malamai na farko sun riga sun faɗa, kowannensu ya ce idza sahhal hadisu fa huwa mazhabi, sai hadisi ya inganta ne tukunna, suka ce shine yake mazhabansu. Kuma sun ce hadisi in ya inganta ko sun gan shi ko ba su gan shi ba shine mazhabansu, wanda bai inganta ba ba ruwansu da shi. Kaga ya kamata kuma ku fito ku faɗa wa mutane wannan irin al'amari don ku fudda mutane a ƙangi. Wayannan maluma da suka faɗa a immatul arba'ati ɗin nan, da yake sun sani ba su yi zamani da manzon Allah ba, sun kare kansu a haka din a matsayinsu na masu bin hadisi, a matsayinsu na malamin farko, domin sun san ba su yi zamani da annabi ba ko kusa ko kusa ko kusa ba su yi zamani da annabi ba. Sun san duk abin da suka samu na rubuce-rubuce, na karance-karance, ba su ga annabi gaba da gaba suka karɓa ba, labari ne yake zuwa musu. Don haka ashe su sun riga sun ba da haske. Kamar yanzu Abu Hanifa, Abu Hanifan nan wato shine babba, shine sino akan Maliki, shi Abu Hanifa. Sannan ashe kenan kun ga kenan shi Abu Hanifa, kamar yadda ku kuka rubuta a tarihe-tarihensu, wulida Abu Hanifa sanata 80 min al-hijrati, wato an haife shi ne bayan hijira da shekara 80, bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama sai shekara 80. Shekara 80 ɗin nan aka haife shi bayan Annabi ya yi hijira. To ashe kenan idan ka cire mutu rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma an haife shi a Kufa ne a ƙasan Iraki. Don haka za ka samu kenan Annabi yana kabari da shekara 78 aka haife shi. Wato shekara 78 Annabi yana kabari aka haife shi kenan, in ka cire na rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka danganta da rasuwan Annabi. Shi ko Maliki, wulida Maliku wato bin Anasin sanata 93 min al-hijrati, kamar yadda kuka rubuta a tarihinsa, kuka ce an haifi Maliki wato shekara 93 da bayan hijira. Idan ka cire rasuwan Annabi zaka samu Annabi yana kabarinsa da shekara 81 aka haifi Imamu Maliki. Ashe kenan an haife shi, shi kuma mutanen Yaman ne da babansa daga Yaman ya zo. Wulida Shafi'i, shi kuma Imamu Shafi'i an haife shi sanata 150, shekara 150 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka cire na rasuwan Annabi zaka samu Annabi yana kabarinsa da shekara 138 aka haifi shi Imamu Shafi'i. Sai Ahmadu bin Hanbali an haife shi sanata 94, an haife shi bayan hijira da shekara, to Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 194 aka haife shi bayan hijira. Idan ka cire na rasuwan Annabi zaka samu Ahmadu bin Hanbali an haife shi shekara 152, Annabi yana kwance a kabarinsa tukun sannan aka haife shi. Sai Buhari shine wazo daga baya, wanda wai zo daga ƙasar Afghanistan, shi kuma ɗan Afghanistan ne, ɗan Rasha a lokacin. Wulidar Bukhari sanata 94. Duka kun rubuta tarihensu, muku mun karanta, za mu faɗa wa mutane hakikanin al'amari. Wato an haife shi shekara 194 bayan hijira. Idan ka cire na rasuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kenan Imamul Bukhari wanda ya wallafa Sahihul Bukhari, Annabi yana kwance a kabarinsa da shekara 182 tukun sannan aka haife shi, sannan ya girma, sannan ya zo ya yi wallafan Buhari. Domin waɗancan maluma da na ƙirga duk sun riga su ne manyansu. Muna faɗa muku kullum almajiran Maliki da almajiran Maliki kashi na biyu sun suka karantar da Imam Bukhari. To kuma kun ga yanzu shi Maliki ya rawaito hadisi 100,000 a cikin Muwaɗɗa Imamu Maliki, yana ɗiba yana zubarwa, yana ɗiba yana zubarwa, kafin ya rasu sai ta zama 500 ta rage. Da Allah ka duba ka gani. Kaga ashe yake nan maluma gara ku fito ku faɗa wa mutane gaskiya al'amari. Hadisi 100,000 Imamu Maliki ya rawaito. Don haka kafin ya mutu yana rerewa, yana gwadawa, yana aunawa, ya zubar da su saura 500 wanda suke tacittu a cikin littafinsa. Ashe kenan dubi hadisan da ya zubar, kaga kenan akwai bayani a ƙasa kenan.
Shi ko Bukhari ya gaya muku ya haddace hadisi 100,000 sahihi, ya haddace hadisi 200,000 wanda ba sahihai ba. Maluma, ku fito ku faɗa wa mutane gaskiya, waɗanda ba su yi karatu ba su ɗauka duk abin da yake cikin hadisai gaskiya ne. Ɗan uwa musulmi, sai mai Sahihu Muslim, Muslim ɗan Hajjaj, wato shi ko wuri da Muslim sanata 240, shi ko mai Sahihu Muslim da ake ce Buhari da Muslimu, to shi Muslimu ɗin an haife shi shekara 204, wato bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 204 kenan. In ka cire rasuwan Annabi, za ka samu an haifi mai Sahihu Muslim wato shekara 192 Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana kabari sannan aka haife shi. Kaga sun tabbatar waɗannan ba su da alaƙa da Annabi, ba su yi rayuwa da Annabi ba. Duk labarbaru da aka kawo, shi yasa aka samu mabiya hadisai masu tace hadisi suke ce wannan hadisi sahihi ne, wannan da'ifi ne, wannan mawdu'u ne, wannan sahihi, wannan da'ifi, wannan kuma na ƙarya ne dama aka shirya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ashe kenan wato ya musulmi Najeriya, ya ku ƴan uwana musulmi Najeriya, labudda an nubaddila juhudana li talabil ilmi. Ba dole ne fa akan mu mu tashi mu yi karatun nan, mu daina bi kaman tumaki ridididididi ɗin nan, kai na alama hadhihi al-ashiya'a, don mu san wayannan abubuwa, kai la nadkhula fi man yaqulu yawmal qiyamati amama Allah, don kar a tada mu ka dogara da wani ya dora ka kan shirme, ya dora ka kan abu ba na gaskiya ba. Ranar kiyama kar ka zama daga cikin masu faɗa a gaban Allah ranar kiyama, kama qala ta'ala fi suratul Furqani, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Furqani aya 66, aya 67, wato kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido zai karanta: wa qalu rabbana inna ata'ana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu, su wa'annan mabiya rauna nan, in an tada su gaban Allah, ga su ga maluman su, za su ce rabbana, ya Ubangijinmu, inna mu ɗin nan ata'ana sadatana, mun bi shugabannin mu, kubara'ana, da manya-manyan maluman mu, fa adalluna sabila, su ne suka ɓadda mu hanya. Dan uwana musulmi, wannan abun da zaka faɗa a gaban Allah ranar kiyama ba zai maka amfani ba, don bayan wannan din sun ce rabbana atihim dha'ifaini.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Suka ce rabbana, ya Ubangiji mu, tunda su suka ɓadda mu, atihim da'ifaini min al'azabi, ka ba su ninki biyu na azaba, mu ka mana guda ɗaya, wal anhum, kuma ka tsine musu la'anan tsinuwa kabira babba, a wata ƙira'an kafira, tsinuwa mai yawa. To dan uwana musulmi ɗan Najeriya ko kuma na duniya baki ɗaya, wannan kalmar me za ta amfane ka? Domin a wata aya a Arafi Allah ce qala li kullin dha'ifun walakin la ta'lamuna. Dukkan ku kuna da ninki. Ai kuɗin me ya kawo ku duniya? Tunda an ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, za ku makale akan wasu su ɓadda ku, don me ku ba ku tashi kun kare kanku ba tun daga nan duniya? Yan uwa musulmi, wannan muna faɗakarwa ne don musulmi su gane abubuwa yadda yake tafiya. Wa nudhakkirul ulama aidan, muna faɗakar da maluman mu har yanzu, ba don mun isa ba, bi an yubayyinu haqiqatal amri, wato su bayyana haƙiƙanin al'amari da yake faruwa fi kutubil ahadisi, a cikin littattafan hadisan nan da abubuwan da maluman farko suka faɗa, walau lam yahdus ma hadasa fi Kano, ko da abun da ya faru a Kano bai faru ba. Wanzuru qaulallahi ta'ala fi suratul Baqara, ku dubi maganar Allah maɗaukaki subhanahu wa ta'ala, ya ku maluman mu ɗan Najeriya. Aya 174, 175, 176, ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalallahu.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Ya ce mana Yace innal ladina, lalle waɗanda, yaktumuna, suke ɓoye, ma anzalallahu, abunda Allah ya saukar, minal kitabi, na littafi, ai min alqur'ani, na wannan alqur'ani, suka ki faɗa wa mutane gaskiya, wa yashtaruna bihi thamanan qalilan, suna canzar da shi ɗan abun duniya ɗan kankani, ko a ba su kuɗi, ko su samu ɗaukaka, ko a sa su ɗan baranda, ko a ɗauke su, ko a ba su kuɗi, ko ma dai wani irin hila na ɗaukaka na duniya da suke nema a kan su take gaskiyan nan don abin duniya ɗan ƙanƙani, domin duk abin da kuka tara mai ƙarewa ne. To ula'ika, irin waɗancan maluma da suke ɓoyewa ba su faɗa wa musulmi gaskiya ba, a gaya musu tun daga nan duniya, ma ya akuluna, ba abin da suke ci, fi butunihim, a cikin cikunansu, illan nara, sai dai wuta. Malam da Allah ku ji wani bala'i. Ashe idan malami ya ƙi faɗan haƙiƙanin al'amari, ya ƙi bayyana gaskiyar al'amari don ya ɗaukaka ko don kar mutanensa su watse ko don a bashi kuɗi, Allah ya ce tun daga nan duniya wuta yake ci. Wannan bala'i, musifa, ya ku maluman mu Najeriya, iyayenmu, ku fito ku faɗa wa mutane gaskiyan al'amari. Su maluman da kuka ce kuna bi na farko sun fito sun faɗi gaskiyan al'amari, kuma ku fito ku faɗa wa bayin Allah musulmi gaskiyan al'amari. Sun rataya gare ku, suna jiran abin da suka faɗa kuka faɗa, sun ƙi karatu sai abin da kuka gaya musu. Kar ku ɗora su kan ƙarerai, in kun ɗora su kan ƙarerai haka za a yi ranar tashin kiyama, in ji Allah subhanahu wataala. Dama mutum biyu ne daga Bakara har Nasi waɗanda Allah ya ce tun daga nan duniya wuta suke ci. Ga maluma kashi na farko, sai masu cin gadon dukiyan gado. Yace innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Lalle masu cin dukiyan gado na marayu, su je su zalunce su, su cinye ko su daure gindi a ci, a lalata dukiyar marayu da zalunci, to waɗannan suna cin wuta ne a cikin cikunansu, kuma ran kiyama za su shiga wuta. Waɗannan kashi biyu su suke kan bala'i a duniya. Duk mai wannan abu idan bai bari ba, ranar kiyama Allah ya tabbatar masa dan wuta ne, dan uwa musulmi. Allah ya ce wala yukallimuhumullahu wala yukallimuhumullahu. Allah ya ce waɗannan mutane maluman da suka ɓoye gaskiya, suka ƙi faɗa wa musulmi mabiyansu gaskiya, Allah ce ranar kiyama Allah ba zai magana da su yawmal qiyamati, ranar kiyama ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su, ya musu rahama, ya ɗauke su daga kare su daga azaba, ya kai su wato aljanna ba. A'a, ya ce walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi. Har ma ce ulaika alladhina ishtaraw balalata.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة.
Na'am.
فما أصبرهم على النار.
Yace
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Ula'ika, irin waɗancan maluma, Allah da kansa ya ce alladhina ishtaraw dalalata bil huda, su ne waɗanda suka zaɓa ma kansu ɓata bil huda a madadin shiriya, wal azaba, suka zaɓa wa kansu azaba bil maghfirati a madadin gafara. Kai, Allah da kansa sai da ya mamakin su, ya ce fa ma asbarahum ala nari, me ya kai mamakin haƙurin su akan wuta? Suna ga za su iya fito na fito da wutar lahira kenan, duk abin da za a yi a yi. Ya iyaye na maluma, ya abokai na almajirai, ɗan uwana, mu fito mu faɗa wa duniyan musulmi gaskiyan al'amari irin yadda su wa'yancan mutanen farkon suka faɗa. Don haka mu fito, kar mu yi shiru, kar mu yi shiru, mu fito mu faɗa wa mutane hadisan nan fa akwai na ƙarya, akwai na gaskiya. In kun faɗe ta shikenan, amma yaya za a yi shiru? Duk abin da ake faɗan nan ku yadda kawai ku cewa wanda kuma zai bayyana sai ku ce ya zagi annabi. Ya ku ƴan uwana, ya ku iyaye na maluma, a fito, a fito a bayyana wa mutane kafin ku zo, kafin a haife mu, kafin ku zo iyayenmu, wannan abun kun same shi a duniya a rubuce, ga mai kyau ga marar kyau, ga masu bin hadisai. Waɗanda mu ko da muke bin littafin da babu shakka a cikinsa shine Alƙur'ani, to muna faɗa muku gaskiyan al'amari ne, dan uwa musulmi, wanda babu ma baka isa ka ce wannan sahihi, wannan da'ifi, wannan mawdu'u a cikin Alƙur'ani ba. Idan mutum ya faɗa wa Ƙur'ani haka, to shi ana kiransa ya ridda, ya bar addinin musulunci. Alqur'anu huwa masdarul haqqi Wa yubayyinu al-haqqa, Alqur'ani shine masdari na gaskiya kuma shi ke bayyana gaskiya. Wa innal ladhina ikhtalafu fi dhalika bi anna Allaha nazzala al-kitaba bil haqqi. Abin da yasa Qur'ani ya samu haka, bi anna Allaha, domin Allah, nazzala al-kitaba, ya saukar da wannan Alqur'ani nasa, bil haqqi, da gaskiya, babu ƙarya a ciki. Wa bil haqqi anzalnahu, Qur'anin nan ku daina shakka, Allah ce da gaskiya muka saukar da shi. Kai, wa bil haqqi nazala, Qur'ani da gaskiya ya sauka, babu tababa a ciki. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi fil kitabi, lalle waɗanda suke sassaɓawa a cikin littafin nan, zaka gansu lafi shiqaqin ba'idin, suna cikin tsagewa mai nisa, saɓani mai nisa. Yukaffiru ba'dhum ba'dan wala ya'kulu ba'dhum zabihata ba'din wala yaqtadi ba'dhum salatan wala yaqtadi ba'dhum ba'dan fi salati wala yankihu ba'dhum banati ba'din. Haka zaka gansu suna wannan su kafurta shashi, wannan su kafurta shashi, sashi ba sa bin wasu sallah, sashi ba sa auren wasu ƴaƴa, sashi ba sa, gashi nan dai masifu iri-iri wanda aka jirkita mana shi a cikin addini. Musulmi maimakon innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akawaykum, sai suka zama musulmi ɗan gaban ɗan juna, masu gaba da juna, sai saɓani, wanda gaba da kiyayya wanda an sunta ne a cikin Yahudawa, inji Allah, saboda Allah ya ce fa barakatihim, wato saboda wato abinan sabawan Yahudawa da karya alƙawaransu da munaficinsu da kulle iya shege da suke wa addinin musulunci. Allah ce da muka tashi fa aghraina bainahum adawata wal baghdha ila yawmil qiyamati, muka jefa musu gaba da kiyayya har zuwa ranar tashin kiyama, sai sun gamu da Allah. Anan aka sun gaba da kiyayya, ba a sunta a tsakanin musulmi ba, kamar yadda aka wayi gari yau aka zama yau saɓani yayi. Allah ya ce ga littafin kuma sun samu saɓani a cikinsa, sun sassaɓa gaba ɗaya, kowa ya kafa nasa, ya yi daban-daban, wannan baya son wannan, wannan baya son wannan, sun kece gidan nan na musulunci. Kullum muna nanatawa, kowa ya wawashe nasa, ya sa su a gaba kaman tumaki, alhali musulmi duka ɗaya ne a duniya, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Babu Bayarabe, babu Anyamuri, babu Ibra, babu Igala, babu Gwari, babu Fulani, babu Hausawa, babu Bare-bari, babu kowane irin yare a duniya, in dai kai musulmi ne, ɗan uwan musulmi ne. Abinda Allah ya faɗa kenan, khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Amma ka duba Bahaushe ma da Bahaushe, wannan bai son juna, wannan yana zagin wannan, me dalili? A'a, shi yana waccan ƙungiya, ni ba na yi, wancan yana waccan ƙungiya, wannan ba na yi. Wai a ina kuka bar Alqur'ani? Qur'anin nan kowanne nasu daban ne. Annabi Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallam, kowanne annabin su daban ne. Ka'aban nan da muke kalla mu yi sallah, kowanne Ka'aban su daban ne. Qur'anin nan da ke tsakanin mu a duniya, duk duniya shi kaɗai ne, kowanne da nasu Qur'ani ne. Allah nan da muke bautawa wahdahu la sharika, kowa da Allahnsa daban ne. Idan kuwa wannan abun guda guda ne Allah ya mana, wallahi tallahi za a gamu da Allah ranar tashin alkiyama. Allah baya son ganganci, kuma ya ja mana kunnen mu, ya ce wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyina wa ulaika lahum azabun azim. Ku mutanen Annabi Muhammadu, kar ku wahalar irin yadda Yahudu da Nasara suka wahalar, suka sassaba, suka yi ta saɓani da juna da suka yi. Allah ya ce na musu alkawari, wa ulaika lahum azabun azimun, a sakamakon haka suna da azaba mai raɗaɗi in kiyama ta yi. Ashe kenan ƴan uwa musulmi, annabawa da Allah ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yayi koyi da su, to mu ko mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai mu ga akwai annabin da ya kafa ƙungiya tun da aka fara aiko annabawa, tun daga Annabi Adamu, Annabi Idrisu, Annabi wato Nuhu, har zuwa annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai annabin da bayan addinin da Allah ya aiko shi ya kira mutane a yi taro, a raɗa wa wata suna ƙungiya, a sa mata ƙungiya ba addinin musulunci ba? ‘Yan uwa musulmi, ku duba ku gani fa, yaya za a yi haka? Annabi Adamu shine Allah ya fara naɗawa khalifa ala wajhil ardi, a bayan ƙasar nan. Yace fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Idan na fidda kai aljanna nan saboda saba min da kai, to zan turo shiriyata, ka faɗa wa ƴaƴanka duk wanda ya bi shiriyata to babu tsoro gare su, ba za su yi baƙin ciki ba. Aljanna nan da aka fidda kai, ka ce za su dawo gidan babansu in dai sun bi wannan shiriya. Wannan shiriya ita ce addinin musulunci. To su maluma da suka zo sai suka aje Annabi Adamu, suka ce Annabi Nuhu shine farkon manzo.
To idan mun bi yadda suka faɗa cewa Annabi Nuhu shine farkon manzo, to sai mu duba shi Annabi Nuhu alaihi salamu shine farkon manzo kamar yadda, kama za'amu, kamar yadda suka raya. To sai mu duba shi Annabi Nuhu alaihi salam, fanara bi ayi hizbin min ahzabi diyanati abada Allah biha fi asrihi. Sai mu duba daga cikin ƙungiyoyin addinai daban-daban daban da aka kago a duniya, da wace ƙungiya ce Annabi Nuhu alaihi salam ya bauta wa ubangijinsa a zamaninsa, kama ja a fi surati Yunusa, li anna al ulama, domin su maluma, qalu, sun ce huwa awwalu rasulin ala buqatil ardi, sun ce shine farkon manzo a bayan ƙasa. To mu je shine farkon manzon kama za'amu, kamar yadda suka wato raya. Walam yusammu ay khalifatal awwali ala wajhi al-ardi huwa Adam abina, huwa abuna Adamu alaihi salam. Basu ma sa sunan Annabi Adamu babanmu ba a khalifa na farko, kamar yadda ya zo a suratu wato Yunusa aya 71, 72, 73, 74. Qala ta'ala: watlu alaihim naba'a Nuhin.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Yace mana Thumma qadu ilayya ne ko alayya ne? To Allah subhanahu wata'ala ya ce watlu alaihim naba'a Nuhin, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ka karanta musu. Malam, kun ji umarni Allah ba Annabi Muhammadu, watlu, ka gani filu amrin ne mabniyun ala hasbi harfin illati wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ya Rasulullahi. Watlu alaihim, Annabi Muhammadu ka karanta musu naba'a Nuhin, labarin Annabi Nuhu, don mutanen ka ba su sani ba. Gashi za mu maka wahayi ka karanta musu. Idh qala liqaumihi, lokacin da shi Annabi Nuhu ya faɗa wa mutanensa, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqami, idan matsayina da muqamina da annabta da manzanci da Allah na ɗani, wannan muqami mai girma da Allah ya naɗa ni ya muku girma, kuna baƙin ciki da shi, ba kwa son su, ba kwa son shi, wata da kiri da wa'azina da nake bi ayatin lahi, da ayoyin Allah. Allahu akbar. Malam, kaji wanda kuka ce annabin farko din da ayoyin Allah yake wa'azi a mutanensa, wata zikiri ya ce da wa'azina da nake muku bi ayatin lahi, da ayoyin Allah. Malam, duk malamin da yake wa'azi a mutanensa ba da ayoyin Allah ba, akwai shari'a, mun riga mun faɗa. Annabi Nuhu ya ce to idan hakan ne ba ku so kuke ɗauka min mataki, fa alallahi tawakkaltu, ina ga muku ni na dogara bisa ga Allah. Fa ajmi'u amrakum, ku je ku tara al'amarin ku na sharri na makirci, wa shuraka'akum, da abokan tarayyanku, summa la yakun amrukum alaikum gummatan, sannan idan kun yi shiri za ku kashe ni, kar ku yi jinkiri. Summa qadu ilayya, ku zo ku hukunta min mutuwan ku kashe ni. Kai, Annabi Nuhu ya ce wala tunzinu, kar ku saurara mini. Dan Allah ku ji Annabi Nuhu, ku ji tauhidi. Haka ya faɗa wa kafirin zamanin sa, ya ce gaban fa in tawallaitum.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
Yace mana Annabi Nuhu ya ce musu fa in tawallaitum, idan kun juya baya kun ƙi na, to fa ma sa'altukum min ajr, ku shaida ni dai ban tambaye ku lada ku biya ni ba, in ajriya illa ala Allah, ba mai biya na lada sai Allah, inji Annabi Nuhu. Amma ni ina gaya muku, wa umirtu, an umurce ni, an akuna, in kasance, minal muslimina, daga cikin musulmi, domin Annabi Adamu da Idrisu sun riga shi. Yace an umurce ni ni in kasance daga cikin musulmi. Ya nuna Annabi Adamu da waɗanda suka biyo bayan shi kafin Nuhu duka musulmi ne. Nuhu ya ce wa umirtu, an umurce ni, an akuna, in kasance, minal muslimina, daga cikin musulmi. Wannan shine ma'luma wanda kuka ce shine manzon farko. To manzon farkon gashi nan musulmi ne. Dan Allah kun ƴan uwa musulmi, kai me ya kai ka ka kafa ƙungiya daban-daban? Kuma ƙungiyar ma idan ta musulunci ne, a kafa guda ɗaya mana kawai a haɗu a cikin ta. Inda ya halatta ma a kafa ƙungiya, balle ya haramun ne a kafa ƙungiya a cikin addinin musulunci. Ka fita musulunci ka je ka kafa ƙungiya haramun ne. To don Allah, Annabi Nuhu ya ce musulmi ne, kuma an umurci ya kasance daga cikin musulmi. Kai me ya kai ka kafa Izala? Me ya kai ka kafa dariƙa?
Tijjaniya? Me ya kai ka kafa wato Qadiriyya? Me ya kai ka kafa Shi'a? Me ya kai ka kafa Mu'tazila? Me ya kai ka kafa Sunni? Me ya kai ka duk wannan tarkace? Me yasa kuka kafa shi? Idan dai musulunci ne annabin farko ya zo da shi, manzon farko da kuka faɗa ya zo da shi, to me ya kai mu wannan? Sammaitu hadhihi al-asma la litahqiri bal ala tariqati misal. Na ambaci wa'annan sunaye ba wai don in walakanta su, na ambata su ne akan hanyar misali. Annabi Nuhu ya gaya musu, amma ƙarshe fakazzabuhu fanajjaynahu.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا.
Na'am.
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Haka ne, fakazzabuhu, sai suka ƙarya, suka ce annabi Nuhu ƙarya kake, su kafiran zamanin nasa. Allah ce sai na turo bala'i, da na turo bala'in nan na ruwa, fanajjaynahu, sai muka tseratar da shi annabi Nuhu wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi, fil fulki, wato a cikin jirgin ruwan nan nasa da Allah ya bamu labari, aka hallaka sauran karnan nan. Waja'alnahu, waɗannan da muka ɗebo su a cikin jirgin annabi Nuhu, sai muka sa su khala'if, suka maye bayan ƙasar nan, yanzu suka sake cika ƙasar nan. Wa agraqana allazina kadzabu bi ayatina, muka nutar, muka hallakar da waɗanda suka ƙaryata ayoyin namu, gaba ɗaya ruwa ya gama da su. To sai Allah ya ce to fanzur, ka duba mana ya Rasulullahi, ka gani kaifa yadda kana ya kasance aqibatul munzarina, ƙarshen wanda aka musu wa'azi suka yi kunnin uwar shegu. Dubi yanda muka musu ya Rasulullahi, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba'alna min ba'dihi rusulan, sannan
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل. كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Summa, sannan daga baya ba atna, sai muka turo, muka aiko, muka tada, min ba'dihi, bayan shi annabi Nuhu, rusulan, muka aiko manzanni da yawa, ila qaumihim, zuwa ga mutanensu. Su manzannin faja'u bil bayyinati, sun zo da hujjoji mabayyana. Kowane annabawa an ba su littafi da za su zo su faɗa wa mutane, domin annabi ina aiko shi ka'ida ne sai Allah ya ba shi saƙon da zai kawo da shi. Fama kanu liyuminu, mutanen nasu ba su zamo za su yi imani ba. Menene dalili? Bima kadzabu bihi min qablu, saboda abin da suka karyata da farko, kakannin kakanni sun karyata, wayannan ma annabi in ya zo sai su karyata, wannan annabin an turo sai su karyata. Wato jerin gwano na karyata annabawa suka yi ta yi saboda karyatawan farko da kakanninsu suka yi, in ji Allah subhanahu wata'ala. Har Allah na ce a tawasau bihi, karyata annabawan nan kan wasu ci suke ne, in wannan sun karyata annabinsu da littafinsa su ce to kuma in annabinku ya zo ku karyata. Allah ya ce bal hum qaumun tagun, mutane ne kawai waɗanda suka ƙetare iyaka kawai a millatul kufri millatun wahida, in ji Allah subhanahu wataala. To kazalika, kamar yadda kaga waɗanda aka turo wa annabawan nan suka karyata annabawan su fafau na ɗaba'u, Allah ya ce haka muke rufi ala qulubil mu'tadina, akan zukatan masu ƙetare iyaka ɗan ta'adda. Wa mimman arsala Allahu minar rusuli min ba'di Nuhin Ibrahim al-Khalilullah, daga cikin waɗanda Allah ya aiko bayan annabi Nuhu akwai annabi Ibrahim Khalilullahi, bada'in Allah, alladhi sammahu Allahu abana fi dinil Islami, wanda shine ma gaba ɗaya Allah ya ambace shi babanmu a cikin addinin musulunci, domin da daga tsatsansa ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam zo, wa sammana huwa bil muslimina. Sannan shi kuma annabi Ibrahim din ya ambace mu da suna musulmi, yana ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka, kama ja'a fi suratul Baqara wa suratul Hajj, kamar yadda abin ya zo a cikin suratul Baqara da suratul Hajj. Wa fi suratul Baqara aya 172, aya 178, aya 120 kai, aya 127, aya 128, aya 129, aya 130, aya 131, aya 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, inda qaulihi ta'ala ma kana Ibrahimu Yahudiya.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما.
Jama'a kun ji dai.
ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim farko tukun ba Yahude ba ne, don suna ce am yaqulu inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba kanu hudan aw nasara. A'a, Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, wala nasraniyan, Annabi Ibrahim ba nasare ba ne, shi ba kirista ba ne, shi ba yahudu ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walakin kana hanifan muslima, shi dai ba hanifin mutum ne wanda baya shirka ko musliman musulmi, wa ma kana minal mushrikin, shi ba daga cikin mushrikai yake ba. Gaban ita muje.
وإذ يرفع وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Muje, muje, muje. Yace Wa idh annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka tunatar da mutanenka lokacin da yarfa Ibrahimul qawaid, Annabi Ibrahim yake daga foundation na ɗakin Kaaba, zai gina ɗakin Kaaba, min albayti, na ɗakin nan na Kaaba, wa Isma'ilu, da ɗan shi annabi Isma'ilu. Bayan sun gina suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, taqabbal minna, ka karɓa mana aikin ginin masallacin nan mun gama ni da ɗana Isma'ilu, innaka, lalle kai Allah, anta sami'u, kai ne mai jin duk abin da muke faɗa, al'alim, masani da halayen bayinmu. Gaban ya ce rabbana waj'alna.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Na'am, na'am.
وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Wannan faɗakarwa muna nanata, muna nanata ta, muna nanata ta don dai mu cire igiya a wuya mu faɗa wa musulmi gaskiyar al'amari. Wallahi duk wanda yayi wata ƙungiya wanda ba musulunci ba, ba zai shiga cikin addinin Annabi Ibrahim ba. Yace rabbana, ya Ubangijinmu, waj'alna muslimaini laka, da ni da ɗana Annabi Isma'ilu ka za mu mu zama musulmi mu biyu, wa min zurriyatina, zuriyata ma da za ta zo ta ba zuriyar mu, ka sanya ta zama ummatan, al'umma ne, muslimatan, musulma, shi na zaba musu, laka, gare ka. Kuma wa arina manasikana, ka gwada mana addinin mu da za mu yi. Shi yasa Allah ya ce millata abikum Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim kuke yi, Annabi Muhammadu. Allah ya gwada masa addinin nan, shi yayi shi, yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi aikin haji, yayi duk abin da za a yi kafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo. Da Annabi Muhammadu ya zo ya ce to ga addinin babanku. Auhayna ilayka an tabi millata Ibrahima, mun maka wahayi na ka bi addinin Annabi Ibrahim. Wa tub alaina, Annabi Ibrahim ya ce Allah ka karɓi tuban mu, innaka antat tawwab, domin kai ne mai yawan karɓan tuba, arrahimu, mai jin kai, mai tausayin bayi. Gaban ya ce rabbana wa ba'ath fihim.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Yace mana
إنك أنت العزيز الحكيم.
Yace rabbana, ya Ubangijinmu, yace rabbana wa ba'ath fihim rasulan, Allah wayannan mutane na birnin Makka, na cikin birnin Makka nan, ka tada, ka aika rasulan, wani manzo, minhum, daga cikin su, ya talu alaihim ayatika, wanda zai zo ya karanta musu ayoyinka. Annabi Muhammadu kenan. Ashe asalin roƙon Annabi Ibrahim ne ya roƙa Allah ya ba da shi a Makka, ya zo ya karanta ayoyin Allah. Yau ga Qur'ani yana hannu, muna karanta ayoyin Allah. Wa yu'allimuhumul kitaba, ya zo yana karantar da su alkitaba, alqur'ana, wannan littafi alqur'ani da zaka bashi, wal hikmata, ay wal ahkamu fil kitabi, ya koya musu hukunce hukuncen da suke cikin littafi, ayi kaza, a bar kaza, su iya karatunsa, su iya rubutunsa, sannan kuma su san dokokinsa. Wa yuzakkihim, ya zo yana tsarkake su, suna barin shirka, suna dawowa addinin musulunci. Innaka, lalle kai Allah, antal azizu, kai ne mabuwayi, alhakimu, gwani ga tsara dokoki. Har ma ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahima.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
Yace mana
ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wannan addini dai na Annabi Ibrahim dai da ya roƙi Allah ya mai da shi musulmi, ya mai da shi, ya roƙi mun ma mu zama musulmi, muka zama. To yanzu wannan addini na Annabi Ibrahim da Allah ya kawo mana haka, yanzu kai shine zaka ji kyamansa, baka so a ce maka musulmi, sai an ce maka dan Kande ko dan Aisha ko dan Dija. Saboda Allah ka yi wa kanka adalci.
Allah ce wa man yargabu, babu mai kyama ya ji wannan suna bai masa ba, ya ji wannan addini da Annabi Ibrahim bai masa ba, an millati Ibrahim, daga addinin Annabi Ibrahim nan, illa man safiya nafsahu, sai dai wawan duniya wanda ya wautar da ransa, shi bai san ciwon kansa ba balle ciwon wani, bai san ciwon kansa balle ji tsoron shiga wuta, balle ji tsoron shiga wani mabi wuta a mabiyinsa. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa laqad istafainahu fid dunya. Idan ba ku sani ba ku sani, Allah ya ce mu ne muka zabi Annabi Ibrahim a nan duniya, mu muka zaɓe shi, muka mai da shi musulmi, ya samu ku suna musulmi. Don me za ku yi kyaman addinin sa? Kowa yana kage kage dan Allah. Yanzu ƙungiyoyin nan na Najeriya kaɗai, muna faɗa muku littafin Baba Manu wanda ya research akan kungiyoyi tun a zamanin sa, ya rubuta littafin nan ƙungiya 66 ko da uku a cikin littafin sa, kowace daban-daban, kuma kowace kafurar juna. Ƴan uwa musulmi, mun yi wa kanmu adalci kenan. Allah ya ce wa laqad istafainahu, to Ibrahim mu muka zaɓe shi mu Allah fi dunya, a nan duniya, wa innahu lalle shi fil akhirati alahira lamina salihin, yana daga cikin mutanen ƙwarai ƴan aljanna. Lalle mu bi addinin Annabi Ibrahim, kar mu kafa kungiyoyi, kar mu rabe rabe, mu zo mu ta zagin juna. Idh qala lahu rabbuhu.
إذ قال له ربه أسلم. قال أسلمت لرب العالمين.
Idh a lokacin da Allah ya zaɓe shi ɗin kenan yake so ya gaya mana, idh qala lahu rabbuhu, a lokacin da shi Annabi Ibrahim ubangijinsa ya ce masa aslim Ibrahim, ka zama musulmi. Qala, bai wata wata bai ce aslamtu, na musulunta, ni musulmi ne, li rabbil alamin, ga ubangijin dukkan halitta. Malam, kun ji yadda addinin mu ya zo. Yau ka ce kai kayi ilmi, a'a ka gano, bari ka kafa kungiyanka ka ware wasu mutanen ka gefe, wancan ma ya kafa tasa kungiyan ware mutanensa gefe, kuma kafirin juna, kuma kowa an taba shi shine mai Annabi Muhammadu, kowa in an taba shi shine mai Alqur'ani, kowa in an taba shi shine mai Allah, kowa in an taba shi shine mai Kaba. Ɗan uwa musulmi, kar mu yaudari junan mu fa. Allah bai karɓan wannan shiriri ta wannan shirme, Allah baya karɓan sa. Idan musulmi za su gyara su haɗe don a tafi lafiya lafiya, a gamu da Allah lami lafiya ba tare da matsala ba, wallahi su gyara. Qur'ani ya riga ya zo, ku shiga Qur'ani ku ga me Allah mu yake so da mu, miye baya so da mu. A faɗa wa musulmi don su samu tsira ranar tashin alkiyama. Amma ba a zo a kaɗa mabiya gaba, wannan bai son wannan, wannan ai ya taɓa ƙungiyar mu, wannan malamin mu kaza. ‘Yan uwa musulmi, in an je da lahira irin wannan za a shiga uku. Allah Ubangiji ya kare mu. Allah ya ce daga nan wa wasa biha Ibrahimu.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين.
Ya ce mana
إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
To kun ji yadda aka yi da musulunci, yadda Annabi Ibrahim ya yi tsakaninsa da Ubangijinsa. Allah ya ce to Annabi Ibrahim wannan musulunci ya kafu, ya musulunta, ya zama musulmi kamar yadda Allah ya neme shi aslim, ya ce aslamtu. To daga nan shi kuma wa wasa biha Ibrahimu, Annabi Ibrahim sai ya wasicci da wannan musulunci. Wa Yaqubu, ɗansa ma Annabi Yaqubu, baban Annabi Yusuf, shi ma yayi wasiya ga ƴaƴansa shi ma da wannan addini. Shi Annabi Ibrahim ya fara ce ya baniya, ya ku ƴaƴana, addini kuke so? Inna Allah astafa lakum ad-dina, lalle Allah ya zaba muku addini. Yan uwa musulmi, idan kana ga kungiyanka tana da kyau ta fi ta Allah, to Allah shi ya zaba mana wannan addini na musulunci. Inji Ibrahim ya ce inna Allah astafa lakum, in dai addini kuke so ku yi, inna Allah astafa lakum ad-dina, Allah ya zaba muku addini da kansa, da zaɓen Allah da zaɓen ku, wallahi tallahi gara zaɓen Allah, mu zaɓen Allah za mu bi. Yace fa za ta mutunna, ƴaƴana kar ku yadda ku mutu illa wa antum muslimuna, sai face kuna musulmi. Babu annabin da ya taɓa kira kan ƙungiya, babu annabin da ya taɓa kafa ƙungiya, babu annabin da ya taɓa yin ƙungiya a duniya, dukkan su addinin musulunci suka yi. Don haka Ibrahim ya ce wa fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kai ya ce am kuntum shuhada'a.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي.
Ya ce mana
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا.
Ya ce
ونحن له مسلمون.
Am kuntum, an gama wasiyar Ibrahim akan musulunci da ƴaƴansa, ya ce to am kuntum shuhada'a, ko kun kasance ko bara'a kuna wurin kuna halarce, idh hadara Yaqubal mautu, lokacin da mutuwa ta halarci Annabi Yaqubu zai mutu.
Idh qala li banihi, a lokacin da ya faɗa ma ƴaƴansa, ya ce ƴaƴana gani zan mutu, ma ta'buduna min ba'di, ai ma ta'buduna min ba'di mauti, bayan na mutu nan me za ku bauta ma? Subhanallahi, don Allah ku ji, bayan na mutu me za ku bauta ma? Eh, huzifa mudafun wa thubita ala ya'in nafsi, mauti din aka shafe, ƴan uwa musulmi, ya zama shine mudafun. Yace me za ku bauta bayana, min ba'di, bayan na mutu? Qalu, ƴaƴan suka ce baba kar ka damu, idan ka mutu na abudu ilahaka, za mu bauta wa abun bautarka. Kowa ya san abun bautar Annabi Yakubu shine Allah. Wa ilaha aba'ika, za mu bauta wa abun bautan ubanninka. Ubannin naka Ibrahim, akwai Ibrahim wanda ya haife shi kenan, wa Isma'ila, akwai Isma'ila, wa Ishaqa, akwai Annabi Ishaqa. Wayannan duka gaba ɗaya ƴaƴa ne na annabi, wato annabi bin wannan. Za mu bauta wa aba'ika, aba Ibrahima, wato za mu bauta wa ubannin abun bautanka, abun bautan ubanninka. Ubannin naka shine Isma'ila, Ishaqa da Ibrahima da Isma'ila da Ishaqa. Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa duka wato iyayen Annabi Yakubu ne, ‘yan uwa musulmi, duka iyayensa ne, iyayensa ne, inji Allah subhanahu wata'ala. Ilahan wahida, abun bauta guda ɗaya. Wa nahnu lahu muslimuna, suka ce baba kar ka damu, mu musulmi ne ga Allah, ba za mu yi komai ba sai musulunci. Sai Annabi Yakubu ya ce musu tilka
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ya ce mana Malam ku ji annabin nan, dottijon Allah, dottijon bawan Allah. Sai da ‘ya'yan nan suka ƙirga masa Ibrahim, Isma'ila, Ishaqa. Malam saboda tsaban tauhidinsa sai ya ce a'a, tilka ummatun qad khalat. Yana jin tsoron waɗannan sunaye kasu mai da su abun bauta nan gaba. Yace tilka ummatun, wacce al'umma da kuka ƙirga Ibrahim, Isma'ila, Ishaqa iyayena, qad khalat, ai ta riga ta mutu. Wato su riga sun wuce wannan al'umma. Laha ma kasabat, abun da suka aikata na alkhairin su ai yana tare da su. Idan ku ba ku aikata ba za ku samu ba. Walakum ma kasabtum, kuma abun da kuka aikata shike tare da ku na alheri. Idan an tada kiyama ma, inji Annabi Yakubu yake faɗa ma ƴaƴansa, ya ce wala tusaluna, kuma ba za a tambaye ku amma kanu ya amaluna, abun da suka kasance suke aikata naku za a tambaye ku. Wa qalu kunu hudan.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا.
Yace mana
وما كان من المشركين.
Allah zuwa ce wa qalu, sai suka ce kunu hudan, su Yahudu da Nasara, dama da su ake gugurmayya, ku kasance Yahudawa au Nasara ko Nasara, ta hata du sai ku hau kan shiriya. Kul, Allah ce annabi ka gawa Yahudu da Nasara da suke so ku zama Yahudawa da Nasara sannan ku zama, bal ka ce ba za ku zama Yahudawa da Nasara ba, millata Ibrahima, ai wato maf'ulun li fi'lin mahzufin taqdiruhu nattabi'u millata Ibrahima hanifa, mu za mu bi addinin Ibrahim ba hanifin addini wanda babu shirka. Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne, musulmi ne. Kowa ya sani Annabi Ibrahim ya ce shi musulmi ne. Allah ya ce to annabi wani ka ce addinin Annabi Ibrahim za ku bi. Wa ma kana minal mushrikina, Annabi Ibrahim bai kasance mushriki ba. Qulu, ku dai ku ce.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم.
Yace mana
وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Yace Qulu, bayan kun bi addinin Annabi Ibrahim, annabi qulu ku ce amanna billahi, mu dai mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abun da aka saukar mana shine Alqur'ani, Wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka saukar annabi ran shine suhubi Ibrahim, wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba, da abin da aka saukar wa wa'annan annabawa, wal asbadi, da abin da aka saukar wa jikokin su irin su annabi Yusufu, wa ma utiya Musa, da abin da aka ba Annabi Musa shine at-Taura, wa Isa, da abin da aka ba annabi Isa shine Injila, kai wa ma utiya nabiyuna, da duk ma abin da aka ba annabawa, mun san shi ko mun san shi ba, irin su Zabura da sauran littattafan da Allah bai faɗa ba, in dai aka ba annaba mun yi imani da shi, min rabbihim, da aka ba su daga ubangijinsu. La ku ce la nufarriqu baina ahadin minhum, mu tsakanin annabawan Allah ba mu zaɓen wani mu bar wani, duka mun yi imani da su, kuma mu wa nahnu lahu muslimuna, mu musulmi ne zuwa ga Allah, ba mu da ƙungiya, mu musulmi ne. To sai ka faɗa musu Yahudu da Nasaran bayan kun faɗi haka, fa in amanu bi mithli
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Ya ce mana
وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
Ya ce
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fa in amanu, idan su Yahudu da Nasara sun yi imani, sun yadda bi misli ma amantum bihi, da abin da kuka yi imani da shi ɗin nan, littattafan nan, sannan kun kuna musulmin nan, to idan sun yadda da haka faqad ta dawo, hakika sun shirya. Ashe sai kana musulmi ne kake kan shirya. Wa in tawallahu, idan ku suka juya baya, fa inna ma hum fi shiqaqin, ka tsale su, za su tafi suna cikin saɓani, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi, an juya wa musulunci baya, kowa ya kafa nasa kamfanin, ya ja mutanensa, ya ta musu ƙarya, ba zai faɗi gaskiya ba don su yadda da shi, su ta kafurta junansu. Ƴan uwa musulmi, Allah ya riga ya faɗa, ya ce fa inna ma hum fi shiqaqin, za su mutu suna cikin saɓani, tsagewa har su gamu da Allah. To fa sayakfikahumullahu, kai Annabi Ibrahim ko kuma kai annabi Muhammadu da ka zama musulmin nan, to Allah zai kare ka, zai isar da kai daga sharrin su, zai kare ka ya Rasulullahi. Domin wanda duk ya ce wannan, duk ku duba cikin ƙungiyoyin nan malam, kowanne ya iya yin sharri, kowanne ya iya yin mugunta, kowanne ya iya kiyayya da ɗan uwansa, wanda musulmi baya cikin wannan harka. Musulmi bai kin junansa, musulmi bai mugunta ma junansa da ɗan uwansa, musulmi bai bakin ciki ma ɗan uwansa, amma ƙungiyoyin abin da suka kafa kenan. Wa huwa sami'u, Allah shine mai jin duk abin da ake faɗa, alimu masani da halayen bayi. Yace ma addinin nan sibgatallahi.
صبغة الله.
Na'am.
ومن أحسن من الله صبغة.
Yace
ونحن له عابدون.
Wannan addinin da muke bi sibgatallahi, rinin Allah ne. Kai ko ka san a rini kaf babu mai rini irin rinin Allah. Sibghatallahi, tsarin Allah ne addini, shine shari'a lakum min addini, shi ya tsara muku addini, ya shar'anta muku ga abin da yake so, ga abin da baya so, ga abin da za a bari, ga abin da za a yi, ga abin da sakamakon da za a yi, ga sakamakon da za a yi. Wannan Allah ne ya tsara kayansa. Wa man ahsanu minallahi sibga, daga cikin masu rini na duniya da kamfanonin rini da gwanayen rini, wa kuka samu wanda ya fi iya rini fiye da Allah? Wa kuka samu wanda ya fi Allah iya rini? Yanzu tsare-tsaren ƙungiyoyin nan da suka tsara na addininsu nan sun fi Allah iya tsarin addini da ya kafa mana musulunci? Kai wa nanu lahu abiduna, mu dai Allah za mu bautawa kaɗai, ba za mu yi shirka ba. Domin ita kanta ƙungiyoyi shirka ne, ɗan uwa musulmi, shirka ne. Don haka Allah ke ce masa munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wala takunu minal mushrikina minal ladina farraqu dinahum wa kanu shiya'a kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Ku zan masu mai da al'amari fa zuwa ga Allah, muni wata ƙuhu, ku ji tsoronsa, wa aqimus salata, ku tsaye da sallar nan da ake yi, wala takunu, kar ku kasance minal mushrikina, daga cikin mushrikai masu da Allah da wani. Da Allah ya zo bai damu da bautan gunki ko sassaƙa ko dutse ba, sai ya ce a'a, wa'anda nake faɗan mushrikai, sai ya kawo min ɗin bayani albayaniya, ya ce min alladhina farraqu dinahum, wa'anda suka rarraba addinin su. Wani gun ma suka ce min alladhina faraqu dinahu, wa'anda suka bar addinin su suka kafa wani. Wa kanu shi'a, suka kasance ƙungiya ƙungiya, kulli hizbin bima ladaihim farihuna, kowace ƙungiya tana alfahari da kungiyanta ne, in baka cikin ta kai kafiri ne, wacce in baya cikin ta kai kafiri ne. Haka Allah ya tabbatar mana, ɗan uwa musulmi. To don haka ashe kenan ƙungiyoyin nan sharri ne. Allah ya ce kul tuhajjuna na fillahi.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Allah ce kul annabi Muhammadu ka faɗa musu akan wannan abun, ka ce atuhajjuna na fillahi, za ku jayayya da mu fillahi a cikin Allah, sai aka ce cire mulafun din aka kawo mulafun ilayhi, ai atuhajjuna na fi dinillahi, za ku mana jayayya a cikin addinin Allah na musuluncin nan da Annabi Ibrahim ya zo da shi, Annabi Muhammad ya zo da shi, sauran annabawa suka zo da shi. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhali Allah shine ya halicce mu ya halicce ku, shine abun bautan mu shine abun bautan ku, shi ya tsara addini. Walana a'maluna, to akan haka aikin mu yana gare mu, ku bar mu yi addinin mu da alqur'ani da musulunci da sunan musulunci. Walakum a'malukum, kuma aikin ku yana gare ku, ba ƙungiya ba, mutum ya kafa bori ma in ya ga dama. Wa nanu lahu mukhlisuna, wato sannan mu kuma masu tsarkake Allah ne, ba za mu yi wa Allah shirka ba. Shirka kun ga Allah ya ce in ka kafa ƙungiya kai shirka, dan uwa musulmi. To ku ce wa nanu lahu mukhlisuna, mu musulmi ne masu kadaita Allah, abin da Allah ya ce musuluncin nan za mu dori in ji Allah subhanahu wataala, kaji yanda addinin nan ya faro. To ɗan uwa musulmi, wannan darasi namu za mu dakata shi a nan, sai in Allah ya kawo mu darasi na gaba za mu ci gaba mu tsora mu karisa wannan darasi. Ɗan uwa musulmi, muna roƙon Allah da rahamarsa da tausayinsa, duk abin da na faɗa a cikin kuskure Allah ka gafarta mini, abin da na faɗa wato daidai muka samu dace da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan duk inda kuke a cikin duniya, Allah kuma ya samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ka zauna da mu lafiya, ka zauna da ƙasashen mu lafiya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.